Alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka na Dandalin Sha'irai. Dandalin Sha'irai shiri ne wanda itaciyar Faida TV ta saba kawo muku shi duk sati, duk ranar Laraba. Alhamdulillahi, wannan rana zan iya cewa shirin namu na musamman ne, domin mun yi kamu, kamun da ya wuce mu ce kamu, sai dai mu ce mun yi babban nasara cikin shigowar wannan baƙo namu, domin jigo ne daga cikin jigajigan 'yan fadan Maulana Alhaji Barhama Adamu Damanda. Ba tare da na cika mu da surutu ba, zan so shi baƙon namu ya gabatar da kansa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. To, ina yi wa masu sauraron mu da kallon mu sallama irin ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni dai sunana Abubakar Bello, wadda aka fi sani da Magajin Magajin Sharifi. Na'am.
Na'am. Magajin Magajin Sharifi, barka da shigowa. Masu kallon mu da sauraron mu za su so su ji takaitaccen tarihin Magajin Malam. Wane ne Magajin Magajin Sharifi?
Eh to, ni dai an haife ni a 1 ga watan 6, 1996. Sannan kuma an haife ni a nan anguwar Yaro Gana. Na yi karatun nursery da primary school da junior a Hassan Central Primary School. Daga nan na dawo makarantar mu na nan Yaro Gana, ita ma na cikin anguwa. Na yi secondary school a wajen. To amma dai daga nan ba mu ƙara gaba ba, amma dai muna sa ran ci gaba insha Allah.
Masha Allah. Magajin Magajin Sharifi, idan muka koma ɓangaren karatu na addini kuma, ya abun yake?
Eh to, alhamdulillah, ka san shi karatu na addini ba irin karatun boko ba ne wadda za ka ce ka yi digiri ko kuma wani abu makamancin haka. Amma dai alhamdulillah, cikin ikon Allah, Allah ya saka wa iyayenmu da alkhairi. Mun tsaya dai da tsayawarsu, mun ɗan samu abun da muka samu daidai gwargwado, kuma har yanzu muna nan muna kan nema insha Allah.
To, alhamdulillah. Magajin Magajin Sharifi, akwai ƙungiyoyi da yawa na mawaƙa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma wasu masoya wanda za a gani suna cikin ƙungiyar, amma kuma ba wai suna harkar yabo ba ne, soyayya ce ta kai su faɗowa irin wannan ƙungiya. To kai akwai wata ƙungiya da kake ciki ne, ko kuma dai kawai kana Magajin Malam ne kawai kana bin malam?
Eh to, ka san an ce duk inda mai gidanka yake ko duk inda shehinka yake ko malaminka, to ba buƙatar tambaya a kanka, kai ma an san kawai a nan kake. Kowa ya san Alhaji Barhama Adamu Damanda, kamar shi ne yanzu kowa da kowa ya sani shi ne shugaban ƙungiyar Jama'atu Shu'ara'il Islam na jihar Gombe. To kamar ni da nake maka magana yanzu, ina ɓangaren agaji na ita wannan ƙungiya na Jama'atu Shu'ara'ul Islam, wadda ma alhamdulillah ni ne DD operation. To kaga ya zama ina ɓangaren ƙungiya a ƙungiyance, ina ɓangaren Shu'ara'ul Islam insha Allah.
To masha Allah. A ɓangaren agaji na Shu'ara'ul Islam da ka yi magana, wasu suna ta cewa ai agaji na Shu'ara'ul Islam a iya Gombe take, ba ta da reshe a matakin ƙasa. To tunda Allah ya sa kana daga cikin ɗan agaji a cikin wannan ƙungiya, kuma kai ne Deputy Director Operation na Gombe State, me za ka iya cewa kan haka?
Eh to, wannan ka san maganganu da ake yi na mutane, kamar yadda muka sani cewa ita wannan ƙungiya ƙungiya ce ta ƙasa baki ɗaya. Kuma sannan ɓangare na agaji, shi Maulana Sharif Rabiu Usman Baba radiyallahu ta'ala anhu, kafin ya yi wafati, shi ne ya ƙaddamar da wannan agaji a ƙasa baki ɗaya. Wadda a wannan lokacin kowa ya sani, kuma duk wanda suke harkan organization sun sani, ya yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen yaɗa agajin a kowane faɗin state a Najeriya.
Lokacin shine suka yi milk kalan hula da baji, shi ma ya zama milk colour a wannan lokacin da green a jikinsa. To amma daga baya shine aka sake sabon tsari, aka mai da hulan kwafi tare da bajin, tare dai da wasu ɗan gyare-gyare da aka yi akan abun saboda ƙarin ci gaban abun da kuma ƙarin abun ya zama ya ƙara yaɗuwa a cikin ƙasa baki ɗaya. Na'am, to wannan shine dai a taƙaice.
To masha Allah. A cikin sha'irai da muke da su a faɗin Najeriya, kowa yakan yi iya ƙoƙari ya kama wani a matsayin ubangidan shi, jagoransa a harka na shi'iri. Shin kai waye ne ka kama ya zama ubangidanka a cikin wannan tafiya?
To gaskiya ni dai da nake maka magana,
Na'am.
Wadda na fara bi a harkan majalisi, a yi haƙuri saboda ɗan maganan da zan faɗa.
Na'am.
Duk da wadda na fara bi a harkan majalisi shine Malam Auwalu Sidi Bolari.
Na'am. Na'am.
Shi na fara bi saboda lokacin shine sha'irin gidanmu.
Na'am.
Duk abun da ya faru a gidanmu, shi babanmu yake kira saboda abokinsa ne.
Na'am.
Shi zai kira, zai zo shi ya yi majalisi. To lokacin wadda dai na fara bi a harkar majalisi shine Malam Auwalu Sidi. Daga baya, wajen 2014 an yi Maulidin Gombe.
Na'am.
Bayan an gama Maulidin Gombe, to na fara bin Alhaji Barhama Adamu Damanda a tsawon yanzu kenan wajen shekara 8. To Malam Barhama Adamu Damanda shi na riƙe a mazaunin jagora tun daga wannan lokacin har zuwa yanzu da nake maka magana, insha Allah.
Masha Allah.
Na'am.
Kasancewan ka riƙi Alhaji Barhama Adamu Damanda a matsayin ubangida.
Na'am.
So menene za ka iya faɗi muhimmancin riƙo da ubangida? Saboda za ka ga wasu suna tafiya kara zube, ba su da ubangida, suna cin gashin kansu. Menene muhimmancin riƙo da ubangida?
Eh, to gaskiya muhimmancin riƙo da ubangida abubuwan suna da yawa.
Na'am.
Amma dai bari in ɗan tsakuri kaɗan in faɗa. A cikin abubuwan da suke da muhimmanci a cikin riƙo da maigida shine, idan ya zama na cewa aka ce yau kai ga ka nan, misali muƙaddara ko sha'iri ko kuma ɗalibi, sai a ce ga wannan ɗalibin, sai a ce waye shehinsa, sai a ce ba shi da shehi. To ka ga hukuncin da mutane za su fara masa tukunna na farko, za a fara binciken shi ne ma tukun, za a ce wannan jahili ne. Amma na idan aka ce kuma kana da ubangida, to nan ma kuma masana masu duba za su fara duba to ubangidan naka ya yake. Sannan kuma idan ka duba fannin ko rayuwar da ake yanzu ko kuma abun da suke faruwa, za ka ji an ce maka ko abu ne ya faru, za ka ji an ce maka wane ai yaron wane ne zai yi abun da ya fi haka.
Na'am.
Ka gane?
Eh.
To, shi riƙo, muhimmancin riƙo da maigida gaskiya yana da muhimmanci sosai. Ka riƙe maigidanka. Duk wanda aka ce maka yau Allah ya haɗa ka da shi a mazaunin maigida, ka auna ka ga za ka amfana da shi, to ka riƙe sa. Riƙo kuma ba wai riƙo na wasa ba.
Na'am.
Ka mai riƙo wadda zai kai ka ga hanyar shari'a, wadda zai sada ka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba wai ka riƙe shi don neman wani abun duniya ba.
Na'am. Na'am.
To wannan shine a taƙaice bayanin da zan yi akan muhimmancin riƙo da maigida. Sannan kuma wani ƙarin bayani akan wannan, idan ka riƙe maigidanka da gaske, to za ka na samun abubuwa ta gefe-gefe wadda baka taɓa tunanin za ka samu wannan abun ba. Ba komai ba ne kuma zai baka wannan abun saboda shi muhimmancin riƙe maigidanka da kai. Idan mutum ya ga ka riƙe maigidanka da muhimmanci, ko wadda yake tare da kai ne, to shi ma zai kalle shi da muhimmanci.
Na'am.
Amma idan baka riƙe shi da muhimmanci ba, ka zo ka kana faɗin wasu abubuwa ko wasu maganganu a kansa a bayan idonsa, wadda maganganun da kuma a gaban idonsa ne ba za ka iya faɗan su ba, to shi ma wadda kake faɗawa ka ba shi ƙofa ne wadda shi ma zai gaya wa wani wannan magana, wadda kuma ko a gabanka shi ma zai nanata wannan magana a kan maigidanka.
Wadda kuma ka ga baka da wani hurumin da zaka ce zaka hana ko kuma wani abu makamancin haka Ko ka ɗau mataki tunda a bakinka aka ji.
Ko ka ɗauki mataki.
To riƙo, ka riƙe mai gidanka da muhimmanci shi zai sa wasu ma su gan shi da muhimmanci. Amma in baka riƙe shi da muhimmanci ba, to wasu ma ba za su gan shi da muhimmanci ba. To wannan dai shine a taƙaice.
To masha alhamdulillah. Magajin magajin Sharifi. Tunda ka yi magana akan muhimmancin riƙo da ubangida, to sai na ga ya kamata na yi wani tambaya. Shin yanzu misali ni na fara harka na majalisi, sai na ga sha'irai da yawa a cikin gari, wasu da dama dai kamar yadda na faɗi daga farko. To wai shin wane mai irin wane ɗabi'a ya kamata ka riƙe a matsayin ubangida? Saboda ka san halayyan sha'iran da yawa, wani ya yi karatu, wani bai yi karatu ba dai duka dai. Wa ya kamata ka riƙe a matsayin ubangida?
To alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambayan da ka mini, saboda sau da yawa irin wannan yana shi yake haifarwa da 'yan uwana matasa, sai mutum shi yake haifar musu da matsala, sai ka ga mutum ya zo ya shiga cikin damuwa. To haƙiƙanin gaskiya, wadda ya kamata mu riƙe a matsayin ubangida shine mai siffofi kamar haka. Ya zama na cewa idan za ka riƙe mutum a mazaunin ubangida, shin a harkan da za ka riƙe shi a mazaunin ubangida, ƙwararre ne a harkan? Tunda yanzu muna magana ne akan ɓangaren da ya shafi addini. To ka san dai ba za ka je ka ɗauko jahili ka nuna shi a mazaunin ubangidanka ba. Yauwa, za ka duba ka ga mutum mai ilimi wadda ya san ya kamata, wadda idan ka duba ɗabi'unsa za su na tuna maka wasu ɗabi'un Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wadda idan ka kalle shi za ka kalli wani aikin Annabi a tattare da shi, wadda idan ka bi shi za ka ga wasu alamomi na tafiyarsa akan tafiyar manzan, inda Annabi ya cire ƙafa nan yake saka ƙafansa, wadda idan al'umma sun zo wajen shi ko kuma wani abu ya same shi, yake dangana abun ga Allah subhanahu wa ta'ala, yake kuma mai da abun ga Allah, ba wai yana mai da abun ga wani ɗan adam ko kuma wani mutum ba. Yana tattara abun yana mai da shi zuwa ga mahaliccinsa wanda ya halicce sa. To mai irin wa'innan ɗabi'un shi mutum ya kamata ya fara dubawa kafin ya ce wane ya zama mai gidana. Ni da nake maka magana, alhamdulillah, Malam Barama, kafin mu fara bin sa sai da muka duba al'amarin shi, muka ga tsuran zatin Allah ne a ciki. Sai da muka duba matafiyarsa, muka ga Annabi Muhammadu ne a kai. Sai da muka duba al'amuransa gabaki ɗaya. Shi yasa kamar yadda na gaya maka, duka al'amuransa na rayuwarsa gabaki ɗaya ya ƙare hidimarsa ne gabaki ɗaya da tunaninsa gabaki ɗaya ya ƙarar da shi ne akan yi wa manzon Allah hidima. Shi yasa muka riƙe shi muka ƙi sakewa. To duk wanda zai duba mai gida ko kuma zai yi riƙo ga yana neman mai gida ko kuma yana neman wanda zai zama mai jagora a cikin abubuwan da yake yi akan harkarsa na addini, to ya nemi mutumin da ya san wadda ba zai kai shi ga wata hanya ta shari'a ba, ko kuma wata hanya na neman duniya ba, ko kuma wani hanya makamancin haka. A'a, ya nemi wadda zai sada shi da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wadda in yana wasu ɗabi'u marasa kyau zai nuna masa ɗabi'u masu kyau, ya ajiye wa'incan ɗabi'u marasa kyau ɗin, ya kama wa'innan masu kyau. Wannan shi ake kira da mai gida. Amma idan ka je ka ce wane mai gidana ne, ba shi da wa'innan ɗabi'un, to walau sai dai a wani ɓangare kuma ba ɓangaren addini ba. Amma in dai a ɓangaren addini ne, to in dai zai zama kana da mai gida, to dole ya zama yana da irin wa'innan ɗabi'u. To wannan dai shine a taƙaice akan wannan ɓangaren.
Na'am. Masha Allah. Masu kallon mu da sauraron mu, kar ku sha'afa, muna nan a cikin wannan channel namu mai albarka, wato Itaciyar Faida TV.
Wanda channel ne wanda ya saba kawo muku shirye-shirye da ya shafi hidimomi na Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda take kawo muku majalisai da ma karatuttuka tare da hira da sha'irai mawaƙa Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ni Mahmud Hashim mai hasken rayuwa, sarkin yaƙin Alhaji Barhama Adamu Damanda, nake gabatarwa. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ƙara komawa cikin shirin bayan shan ruwa da aka yi na ɗan rabin lokaci. Zan so magajin Sharifi, magajin magajin Sharifi.
Allah ya saka.
Afwan. Duk harkan da mutum yake yi, ana samun nasara yakan iya shigowa ciki ko akasin haka. To yanzu kai a harka da ka kama na majalisi da kuma riko da mai gida da ka yi, wanda zan iya cewa ni ma mai gidana ne, muna ɗaya daga cikin 'yan fadan, wato Alhaji Barhama Adamu Damanda. Shin wace irin nasara ka samu a cikin wannan tafiya?
To, alhamdulillah.
Masha Allah.
A cikin wannan harkan mun samu nasarori ba nasara ba.
Na'am.
Mun samu nasarori bila adadin.
Na'am.
Saboda ni ɗin nan da nake maka magana, a cikin wannan harkan na samu abubuwan da ban taɓa tunani a cikin rayuwata zan same su ba.
Na'am.
Kuma dalilin shi wannan malamin namu, Shehu Alhaji Barhama Adamu Damanda, saboda riƙo da shi da muka yi, kuma saboda tafiya da muke a cikin harkan dan Allah ba don wani abun duniya ba.
Na'am.
To a cikin nasarorin da na samu, gaskiya na samu nasarori wadda akwai wadda ba zan iya faɗan su a nan ba.
Na'am.
Amma a cikin nasarorin da na samu, zan faɗi ko guda ɗaya ko biyu a ciki. A cikin nasarorin da na samu da farko a cikin wannan al'amari shine magana ban ƙarisa haddace Alkur'ani mai girma ba.
Na'am.
Sai da na fara bin Alhaji Barhama Adamu Damanda, wadda shi ya matsa mana akan mu tsaya dole mu yi karatu.
Masha Allah.
Wallahi har littattafai ya cire kuɗinsa ya saya mana, ya ajiye mana a mota. Muna fara tafiya za a ce buɗo littafinka, kai a ina kake? Kai a ina kake? Kowa zai buɗo inda yake. Za ka faɗa a ƙara maka. Haka in mun tsaya a wani gari, in mun shiga mota za mu tafi, za a ce ka karanto abun da aka karanta maka. Za ka karanto a sake ƙara maka. Wannan abun muna zuwa gidansa, muna karanta littattafai, muna ɗaukan hadisai, muna ɗaukan kuma Kur'ani. Daga baya na koma makarantar mu na nan cikin Yaro Gana, makarantar Malam Yakuba. A nan na ƙarisa haddace Kur'ani, alhamdulillah. To wannan nasarar ni ina alfahari da ita a cikin rayuwata, saboda ita ce babban nasarar da na fi alfahari da ita.
Na'am.
Ba a magana in zan kawo maka kuma maganan ɓangaren abin da ya shafi abun duniya, mun samu alherai.
Na'am.
Saboda wannan harkar.
Na'am.
Saboda kuma shi Alhaji Barhama, mun samu alherai da yawa a wajen manya-manyan mutane da ba mu taɓa tsammani ba ma.
Na'am.
Kuma an mana wannan abun ne mun san saboda shi.
Masha Allah.
To mu ba za mu iya faɗan alherin da muka samu a cikin wannan harkar ba.
Na'am.
Na'am.
Masha Allah. Magajin magajin Sharifi, har yanzu muna nan dai akan wannan maudu'i ɗin.
Na'am.
So, ka san duk lokacin da aka ce an samu nasara, akan kuma iya samun ƙalubale.
Na'am.
To, wane irin ƙalubale aka samu a wannan tafiya ɗin?
To, ka san idan aka ce, malamai suka ce idan alkhairi ya faku, ko in alkhairi ya kafu, to akan mantawa da sharri.
Na'am.
Ko kuma wani abu da aka fuskanta, an samu ƙalubale da yawa a cikin wannan harkan, tun daga farawa, tun daga cikin gida, har zuwa mutanen waje, har zuwa abokai wadda ake tare da su, an sassamu matsaloli. To amma mu kawai iya alkhairin shi muke duba, saboda alkhairin ya rufe mana wannan ƙalubalen da muka samu gabaki ɗaya. To sai muka ga kaman ba mu taɓa samun wata ƙalubale ba. To wannan dai shine a taƙaice.
Masha Allah. A taƙaice dai an sa bargo, ko in ce an sa hijabi. To alhamdulillahi, duka shirin namu ya zo ga ƙarshe.
Wanda bai wuce tambayoyi biyu zuwa uku ba, idan ya kai tara a min afuwa. Daga kusan ƙarshe, wane kira za ka yi wa ga 'yan uwa matasa sha'irai wajen riƙo da mai gida? Kamar yadda ka faɗi a baya, za ka ga mutum yana riƙe da mai gidansa, amma kuma mai gidan yakan iya ba shi umarni ya saɓa, ko kuma ya koma gefe ya rinƙa maganganun da ba su kamata akan mai gidansa ba. Wane kira za ka yi wa matasa akan wannan tafiya ɗin al'amari?
Gaskiya na ji daɗi da aka min wannan tambayar, saboda kullum maganan nan ne tana raina, kuma kullum ina kallon abun bana jin daɗi yadda nake ganin sha'irai suke yi.
Na'am.
Abun da da yawa sha'iranmu ba su gane ba shine, abun da ka gaza samu a gun wadda ka riƙe shi a mazaunin jagora, ka ga bai ma ba, ka hango wani gida, ka tafi gidan, to za ka je ka samu kuma can gidan ɗin ma irin inda ka baro ɗin ne.
Ko kuma bai kai ma
Ko kuma bai kai inda ka baro ba.
Na'am.
Sau da yawa sha'iranmu, abun da yake damun sha'irai shine kwaɗayi.
Na'am.
Sha'irai suna da kwaɗayi, sha'iranmu na yanzu suna da kwaɗayi. Burin sha'iri, ya za a yi yanzu yanzu in samu kayan sauti, ya za a yi yanzu yanzu in fara hawa mota, ya za a yi yanzu yanzu in sanu.
Ya za a yi yanzu yanzu ka tafi
Eh, ya za a yi mutum ya je can. Shi yasa sau da yawa wasu sha'irai suna zuwa su mannu da masu ɗaukaka ne saboda wai su ma su samu ɗaukaka.
Na'am.
Kuma inda su wa'innan masu ɗaukakan za su gaya musu gwagwarmayan da suka yi kafin su zo wannan matakin, da za su koma ne kawai su ajiye littafansu su ce sun daina ƙasida, kawai su nemi gado su yi ta bacci. To amma sai ka ga sha'iri abun mamaki, sha'iri mai yabon Annabi, malam. Sha'iri mai yabon Annabi, mai ikirarin yabon Annabi, za ka gansa shi ne ya je shi ya zagi wancan sha'irin a can, ya zagi wancan sha'irin a can, har ta kai yanzu sha'iri yana iya zuwa gefe je ya zagi mai gidansa. Wane shi ne, ni ne kaza ɗinsa, ni nake kaza, nan muka yi kaza, amma yanzu mu ake yi wa kaza. Saboda me? Saboda dama tun farkon fara abun nashin da ya yi ba dan Allah yake yi ba. Sannan kuma fa mutane abun da ba mu gane ba shine, su masu gidan namun nan fa da muke bi ba annabawa ba ne, balle mu ce ba sa kuskure. Annabi Muhammadu shi kaɗai ne baya kuskure. In kuna tafiya da mai gidanka, dole akwai wani ɓangaren da za ka ga ya gaza.
Tabbas.
To idan ka ga ɓangaren da ya gaza kuma, sai ka duba ɓangaren kuma da ya cika. Idan ka duba ɓangaren da ya cika, sai ka mai hukunci da abun da ya gaza da ɓangarorin da ya cika, wanne ya fi yawa. To amma mutane ne sha'irai ba mu gane ba. Sha'iri suna tare da mai gidansa, kawai idan aka ɗan mai kuskure na lokaci ɗaya, sai ya manta alkhairan da aka masa a baya. Sai ka ga ya je shi yana yi ta zage-zage ko yana ta faɗe-faɗe. A yi haƙuri. Akwai wata magana da zan faɗa guda ɗaya a cikin ƙoƙarin da shi mai gidanmu Alhaji Barama Adamu Damande yake. A cikin yaransa akwai yaron da ya ɗauke shi, wadda suna tafiya majalisi, aka yi ƙorafi a gidansu na cewa ya hana shi yin sana'a, ya hana shi yin aikin yi, ya ɗauke shi yana tafiya ƙasida da shi. Wannan maganan da ta dawo kunnensa, maimakon ya yi me, ya rabu da shi, ko kuma ya ce to ga abun da iyayenka suke faɗa a kaina da kai, don haka ka koma ka je ka kama sana'a. Wallahi bari ka ji wani ikon Allah, bari ka ji abin da wannan bawan Allah ya yi. Ni nan ne aka kira, aka ce ya je shi ya kawo takardunsa. Mataki na farko zai mai da shi makaranta. Bayan ya mai da shi makaranta, zai sama masa aiki. Da ya fahimci kaman ya ɗan yi girman da ba zai iya tsayawa ya yi karatu ba, wallahi sai ya ɗauke sa, ya ce masa to zai biya masa fefa ya je ya rubuta. Ya ɗauke sa ya kai shi har Kaduna wajen koyon aiki. Ya saya masa sabuwar waya, lokacin ba shi da waya. Ya saya mai sabuwar waya, ya tura mai kuɗi a account ɗinsa, ya nema masa kuma inda zai na zama, ba haya ba, ba hotel ba. Sannan kuma aka sama mai wadda duk safiyan duniya shi zai kawo shi gun aiki. In ya tashi tafiya, Tare za su koma gida. Amma wallahi baka san wani abun da zai baka mamaki, ya gagara zama a wajen, shi ya dawo kuma ya cikin anguwa yake zaginsa. To wannan abun da ya mai ɗin, ban yi tunanin ko iyayensa sun mai wannan abu ba.
Gaskiya da kamar wuya.
To irin waɗannan abubuwan makamantan haka, to za ka samu daman mutum tun fara bin mutum da ya yi ko tun fara bin mai gidansa da ya yi, ba dan Allah yake bin sa ba. Yana bin sa ne don wani abun duniya ko don ya samu ɗaukaka. To shi yasa ina jan hankalin sha'iranmu da ya zamana cewa duk abun da za su yi, su yi don Allah. Mutum ya daure ya yi abun da ake so, to zai ga yadda yake so. Amma in ka yi abun da kake so, to za ka ga yadda ba ka so. To ina jan hankalin sha'iranmu da su tsaya, in ka riƙe mai gida guda ɗaya a mazaunin jagora, ya zama shi kaɗai ka riƙe. Kar ya zamana kana gun wannan sai ka hango wani wanda ya ɗan fara, wanda ya ɗan yi zuhuri ko ya fara wani ɗaukaka, shikenan sai ka ce ka ajiye wannan, ka je ka kama wancan. To in Allah ya yarda shi ma ba shi shekara ɗaya za ka ga wani ya ƙara ɓullowa. To haka za ka yi ta gallafiri, ka yi ta ba abun da ka samu. Shi yasa za ka ga an je an ba wa sha'iri. Shi yasa in ka duba yanzu abun da sha'iran suke faɗa a cikin ƙasidunsu, za ka ga kwata-kwata babu ilimi a ciki. Saboda masu gidan da ake zuwa ake riƙewa ba masu ilimi ba ne. A yi haƙuri da maganar da nake faɗa. Ba wai ina faɗa ba ne don ciwa wani mutunci ko kuma a'a, ina faɗa ne don mu gyara. Sha'iranmu da yawa za ka ga ba sa karatu. Kuma harkar shi'irin nan, annabin nan kan in ba ka yi karatu ba, ina za ka san sa? Sai ka yi karatu, sai ka yi karatu. To shi yasa ko yanzu 'yan fadan Alhaji Barama Adamu da Manda, sha'irai in za ka duba ƙasidunsu, za ka ji ya bambanta da ƙasidun sha'irai da yawa. Idan ka ji ƙasidunsu, za ka samu wani guziri wadda za ka tafi da shi, wadda a cikin wannan ƙasidun. Sannan za ka ji wani, za ka ƙara jin sabon wani abu. To ba wai ka je ka yi ta ƙasida kana ta maimaita abu ɗaya ba a cikin ƙasidu, kuma kana ikirarin kana yi wa annabi ƙasida. To ina jan hankalin sha'iranmu da mu tsaya mu yi aikin nan dan Allah. Annabin nan, idan ka yi aikin nan dan Allah, yana kallo. In dan abun duniya kake, dan kuɗi, za ka samu kuɗin. In ka yi dan zatin Allah, ka samu lada. In ka yi dan kuɗi, ka samu kuɗin. Duk in dai annabi ne, liƙe mai da kai dan abun da ka liƙe mai, za ka samu abu. To mu tsaya mu yi aikin nan dan Allah domin samun sakamako ranar gobe. Ya zama za ka zama ɗaya daga cikin 'yan fadar annabi. Mu abun da muke nema, abun da kuma muke buri shine ya zama muna ɗaya daga cikin wadda suke fadar Sayyidina Rasulullahi. Wannan dai shine a taƙaice.
Mu je ga tambaya ta ƙarshe. Magajin magajin Sharifi. Masha Allah. Wane fata za ka yi wa wannan channel namu na Itaciyar Faida TV?
To, na'am, ta wannan tasha na Itaciyar Faida TV, lalle wannan tasha ne wadda ya kamata 'yan uwanmu da su zo su a haɗa kai a ciyar da wannan tasha gaba, saboda duk tashan da za ta na kawo abubuwan da ya shafi harkar addini, saboda ni ina bibiyan tashan, ina gani ana kawo abubuwan da ya shafi, duk abubuwan da ake kawo abubuwa ne wanda ya shafi harkar addini, wadda kuma ya shafi harkar sha'irai. Sannan kuma a addinin nan babu wani saƙo da yake isa da wuri irin saƙon sha'irai, saboda mafi akasari kunnuwan mutane ya ɗan saba da kiɗa. To idan sha'iri ya isar da saƙo a addinance, za ka ga saƙon ya yi saurin shiga ƙwaƙwalwan yara da ma manyan baki ɗaya. Saboda ni yanzu a waƙoƙin da Alhaji Barama ya yi da yawa, akwai waƙar da ya Rabbi kai salati ga shugaba Baba Ruƙayya. Ita wannan waƙar da kake kallonta, wallahi abun da zai baka mamaki, in an tambayi yaro tarihin annabi, wannan waƙar yake ɗaukowa. Sai ka ji yana ce maka annabi ai an haife shi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Za ka ji daga an tambayi yaro, in ka tambaye shi, to kai a ina ka samu wannan abu, sai ya ce maka ai waƙar Barama na ji, wadda ya yi waccan waƙar a nan na ji. To shi yasa ake so sha'iran suna faɗan abu mai ma'ana, saboda yana zama wa guzuri ga al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma na idan ya zama na kana faɗan abubuwan da ba su da ma'ana, to zai zama na cewa Kana baka isar da saƙo. To shi harkan addini, harkan ɓangaren sha'irai yana ɗaya daga cikin ɓangaren da ake isar da saƙo na addini da wuri. To ya kamata sha'iranmu su tsaya, a shiga saurayi, a je a nemo ilimi, a zo ana rubuta waƙoƙin yabon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mu kuma muna ji, muna fatan alkhairi, muna jin daɗi. To ba wai a je a yi ta zama a majalisu, ana yi ta abubuwan da bai kamata ba, kuma mutum kawai daga ya shiga gida kawai ɗauko takarda ya ce zai rubuta Annabi kasida ba. Wannan bai dace ba. Wannan dai shi ne a taƙaice.
A duka-duka masu kallon mu da sauraron mu, a nan wannan shirin zai zo ƙarshe, inda muka tattauna da Sayyidi Abubakar Bello, wanda aka fi sani da Magajin Magajin Sharifi, wanda ni Mahmud Hashim Mai Hasken Rayuwa, Sarkin Yaƙin Alhaji Barhama Adamu da Manda, na shirya na gabatar. A madadin injiniyoyinmu da suka saita mana kayan aiki, wato Malam Abdullahi Sabo Alfaida da shi shugaba na wannan channel ɗin, wato muna yin sallama irin ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.